Ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Na iya One Family Record.
Da hannun sake ta kashe raunana. Da hannun sake ta kashe raunana.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an sama na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannunta ake ta kashe raunana.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an sama na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannunta ake ta kashe raunana.
Muke an samu na tsoro. Da hannun sake ta kashe raunana.
A yara uku na a yara mun ka shiga cikin lamuranmu. A ko da yaushe shugabanni ne ke sa a kashe mu. In an kashe mu da ƙyar wasunsu suke jaje a gare mu. Batun tsaro kuwa a su da 'ya'yansu ne kaɗai, mu ba mu. Dukan ta'addancin bai wuce kanmu. Hatta ga alkawarin kare rayukanmu ba su cikawa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Kullum ta'addanci yawa yake ta ɓangaren yankinmu. Satar mutane sannan faɗan makiyaya na damunmu. A gefe Boko Haram a kullum su ma burin su kashe mu. Faɗan ƙabilanci da na addini an sako shi cikinmu. Shugabanni na daɗa cutar mu. Ga malamai sun yi shiru, kaɗan a cikin suke furtawa. A yau ƙasa ta Turawa sun shigo sun baza komarsu, suna ta samar da fitina, masu mulkin na kallon su. Nufinsu shine sace komai namu su kai shi ƙasar su, su sanya al'ummar mu cikin wahala, shine burinsu. Ya Rabbana, ka shiga tsakaninmu da su. Ka ɗau mataki akan shirin da suke, kar ai faɗawa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Su ne suka fitar da 'yan ta'addan nan wai Boko Haram, suka yi ta tayar da bom masallaci har church duka domin su ɓata sunan addinin Musulunci, burin su kenan. Har yanzu su sun ka da wasu shegu wai 'yan kidnapping, za a tare hanya a sace jama'a. Majority talakawa ne, in sun tafi ba dawowa. Sun ƙara fitar da wani makirci akan Fulani da Hausa, sai a tara Fulani a ƙwace shanunsu da ƙyar yayi taransa. Ba shanu kuma babu abinci, ga yunwa a jikinsa, sai su faɗa masa Hausawa suka ƙwace mar shanunsa, su ɗau makami su ba wa hannunsa. Su tunzira shi ya faɗa komar su wadda ba a fitowa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Gwamnati sai ta fake bayan wannan ta kashe jama'ar mu, sai su taho gun Hausa wasu ce Fulani ne ke kashe mu, domin mu ma mu ɗau makami mu kashe al'ummar San Hausawa da Fulani da aminci tsakiyar mu, burinsu shine mu kashe junanmu. Domin su samu sukunin sata, target suka yi haɗawa. Ga talakawa na wahala, mafitar sun gaza ganowa. Su dai burinsu lokacin zaɓe za su yi canjawa. Ba mafita a siyasa, amma talaka yana hangowa. In ka faɗa masa zai ce a'a, akwai mu ƙara gwadawa. Sai su ga gara na bara da na banansu. Mafita na addinin Musulunci, kuma yo dawowa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
A ƙasar nan in har muka duba, duk sadda zaɓe zo shi, za su faɗa muku ga sabon tsari wadda babu kamar shi. Za su yi tallan jam'iyyarsu cikin musiyayya ɗashi, har albishir za su yi kan kayayyaki na sauke farashi. Da ya ci zaɓen an daina ganin shi. Su kuma sauran azzalumai jam'iyyar suke komawa. Da ya ci zaɓen a su iyayen gidansa zai wa bajinta, talakawa kuwa ya musu alkawari amma ya manta. Sai ka ji talakawa na cewa akwai jagwala a ƙasata, mu ɗan jira shi kaɗan, yaushe ma ya hau balle gyara ta. Da sun gaba hanyar samun mafita, sai su ta cewa Allahu ya kai mu zaɓe mi canjawa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Tsarin da ke kan ƙasar na Turawa ne mi ganewa. Ko kai ka hau kan mulkin, tsarin su za ka bi ba kaucewa. Tsarin Turawa ne, sannan da shi suke tafiyarwa. Wallahi ba mafita a siyasa sai ɗan karen wahalarwa. Mafitar tana kiran mu muna guduwa. Muna ta nisa, tana ta miƙo hannunta mun ƙirƙewa. Mafitar ita ce addinin Musulunci ya ikiwani. Akan Kirista haɗa Musulmi tana cire ruɗani. Mu ko muna ta biye wa siyasa, duk ta hana mu sukuni. Ko an kashe mu a cikin siyasar, akan mu basu tunani. Ga wahala a ƙasar ta wuce auni. Ga yunwa kuma babu abinci amma wurin talakawa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
A lokacin da aka yi ta kashe 'yan Shi'a, kun yi tunawa cewa ake yi gwamnati dama ita ce ta yi kyalewa. Ba a ja da ita ai nasara, hakanan aka yi ta cewa. Amma Boko Haram an bar sa ayarsu suke shekewa. Ku gane cewa tabbas da hannunsu suna tafi da ta'addanci duka a yankunan Hausawa. Gashi matasa ba su da aikin yi a cikin yankinmu. Kisa kawai yau ake ta yi, ran dabba ya wuce namu. An ɗau salo na zagin Manzon Allah don cutar mu.
Rashin fahimta da ya shigo wa Kirista da Musulmanmu, sai a haɗa shi da layin addini. Domin a sa mana faɗa na addini kuma yo ganewa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Wallahi ni rayuwar ƙasar nan tana sakan na ji tsoro. Talaka yana son mai mulki, shi kwana ta yi masa horo. Abin takaici ka gan shi kan gaba idan ana wani taro. Shi bai fahimtar ya nemi 'yanci, an mai da shi ɗan koro. Ya samu na miya ko na kashe sauro. Eh, wallahi tilas mu tashi tsaye, 'yancin mu yo kwatowa. Mu yaƙi ninanci, kyamar 'yan uwanmu duka mu daina. Kowa ya riƙe fahimtarsa, mu guji kyara da zagin juna. Mu haɗe kai duka mu yaƙi tsinannu masu yi mana ɓarna. Mu nuna ƙur'ani shi zai mana hukunci ya ikiwana. Musallamawa Zakzaki Maulana. Aƙalla ya haura shekaru 40 yana nunawa.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Maulaya El-Zakzaky bai ce mana kowa ya yi shi'a ba. Mu zo ga Allah sannan hukunci ga ƙur'anin Rabba. Rike fahimtar ka haka ma a kyala duk wata gaba. Tsari na Musulunci ko Kirista ma ba zai ki ayo ba. Ubangiji ne ya yi ba bayi ba. Shi constitution ku har da update ɗinsa suke ƙarawa. A nan wurin za na sanya aya, ilahu haɗa kayanmu. Mu kyala duk ɓangaren ci ƙur'ani yayi hukuncinmu. Ya Rabbi Allah, ka shiryi shaiɗanin da suke raba kanmu. Mu rayu inuwa ɗaya, ka gwara kan duk mai halatta jininmu. Ya Rabbi Allah, ka zamo gatanmu. Sannan ƙasar nan mayar ta daula karibu babu daɗewa. Mai rauni Ammar Ubale, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun sake ta kashe raunana.
Kasar muna yanayin da a firgice muke, an samu na tsoro. Babu ruwan gwamnati da hannun da ake ta kashe raunana.
Muke, an samu na tsoro. Da hannun sake ta kashe rauna.